الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan musulmi, ina so zan yi tsokaci game da tambayar da aka yi wa Malam Aminu Daurawa da kuma amsar da ya ba da. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye harshe na, kada in tsaurara, kada in yi amfani da kalmomi da ba lallai su yi malam daɗi ya ƙi karɓar wannan nasiha ba da kuma karatu da za a biya masa ba. A al'amarin da ya shafi addinin musulunci, gudanar da shi a kanmu da waɗanda suka ba mu amanar addini ba abun wasa ba ne. Babu shakka wannan magana ta Malam Aminu Daurawa ta saɓa wa, ta fita daga ijma'i na malaman Ahlus sunna gabaki ɗaya. Wanda yake cewa a cikin amsar da zai fara bata wa irin hikiman nan ce da kuma wata ko ainihin ƙwarewa da gogewa a da'awa, wai ki auna nan ko ki kaddara nan gaba ɗaya mu kamar matsalar mata ne, tunda daga mata muke da kaza, ya nuna yayi wato exaggerating ko praising din wato ainihin mata, ta yi dariya ta ji daɗi dai, ma'ana yana nufin shi ne hikimar da'awa ce. To tabbas ita da'awa a cikin usulin da'awa akwai inda ake irin wannan hikima ɗin, amma a irin wannan gaba ce mai haɗari da la'alla matar ta ji fatawar wasu malamai akan cewa bai halatta a tsarin musulunci, ko da ƙasar ba tsarin musulunci ake ba, mu musulmai ne, mace ta jagoranci al'umma ba. To kuma tana ganin cewa kai ta ɗau wannan amanar da yadda duk abin da ka gaya mata da shi za ta yi aiki a irin wannan gaba mai haɗari, gaba mai mahimmanci da ya kamata ka nuna damuwarka da maganganun manzon Allah da sunnar Annabi Muhammad, amma sai ka fara ba da misali. Wannan misalin da ka ba da cewa eh mu duk daga mata muke, tabbas haka ne, mata ne suka haifi mu kuma muna girmama mata. Hakan yasa ma ɗabi'atan za a gani ɗa ya fi shakuwa da mahaifiya, ya fi son mahaifiya mace akan namiji. To amma in ka koma baya kuma, ai ita kanta macen daga haƙarƙarin kakanmu Annabi Adam na hagu aka yi ta. Ya kamata ma ya gane wannan. To kai tsaye Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akai ba fassarar mu ba, ga fassarar malamai tun daga shugaban masu fassara Alƙur'ani Imam Tabari, mu kalli irin su Ibn Kathir al-Dimashqi, Qurtubi, dukkanin waɗannan malaman tafasir ɗinsu za mu kawo. Kai ba mu wani malamin tafsiri a duniya da ya saba wannan fahimtar da fassarar da za mu kawo. Ibn Kathir yake cewa wannan kalma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, Allah yana nuna fifikon mace ne akan namiji, domin ar-rijalu afdalu minan nisa'i, wato sun fi mata ne, sun fi mata ta ko ina maza. Shi yasa ma Allah ya ɗauki ciyarwa da tufatarwa da kare mutunci ya danƙa a hannun namiji ya jagoranta. Sannan ka kalli wato ainihin annabi da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, wato sai ya ce me a ciki ya kawo bayan al-imamu ra'i, sai ya ce kuma ar-rajulu ra'i, sai ya kawo shi akan me ahalin gidansa da matar tasa da 'ya'yansa duka abin tambaya ne shi. Sannan ƙarƙashin haka sai ya ce almar'atu ra'iyatun fi ahli baitiha, wato ita mace a waje ɗaya ne ake da ta shugabanci a gidanta. Shi sa ga tana da fawa a gidan ma, ka gina gida kai komai, maimakon a ce gidanka sai a ce gidan wance, ita take tasarrufi da gidan. In yayi kyau ita ce, in yayi ƙanshi ita ce, in yayi ƙazanta ita ce, in ka samu nutsuwa ita ce. Rashin wato ainihin baka wani gudunmuwa zai isa ka ki samun nutsuwa a gidan, ka ji gidan baya ma daɗi. Ita ce ake cewa uwar gida ran gida, ma'ana sarautar gida kenan, shugabar gida kenan. To amma in ka fi cire wannan wajejen, babu inda musulunci ya ce, idan da akwai inda musulunci ya ce babu wanda ya fi annabi iya hikima da fasaha da bawa mata haƙƙinsu, da sai ya fara ɗauka ya bawa wacce ya fi so daga cikin matansa, ita ce Aisha. Ga wacce ta yi masa halacci da kuma wato ainihin nuna masa ƙauna a lokacin da mutane suke gudunsa, Khadija. Duka waɗannan matan nasa babu wanda ya ba shugabanci. Sannan ga tsokar jikinsa Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗauki mulki ko sarauta ya ba su ba. Me yasa? Saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kuma shine shugaban masu tafsiri sallallahu alaihi wasallama. To don haka Ibn Kasir ga abin da ya faɗa. Shaukani da ya zo a cikin Finail Autar, shi ma da ya zo a cikin mujalladinsa na 8 shafi na 306.
Yake cewa bai halatta mace ta yi wani shugabanci ba, bai halatta ba. Wannan shine abin da ya faɗa. Sannan Ibn Hazm al-Zahiri, ka dai duba Ibn Hazm al-Zahiri yadda yake da sauƙi a waɗansu ababe, amma abin da yake cewa wala khilafa baina ahadin fi annaha la tajuzu limra'atin, wato babu wani wanda ya saba, ijma'i ne kenan kan cewa bai halatta mace ta yi shugabanci ba, bai halatta ba. Wannan ba wanda ya saba sai Malam Aminu Daurawa. Kuma ijma'i in ka duba cikin al-mawsu'atul fiqhiyya suke cewa fala tasihhu wilayati imra'ati, baya halatta shugabancin mace. Dukkaninsu me suke kafa hujja da shi shine wato ko ainihin idan ka duba lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna ahla Farisa ai alfurs, shine wato ainihin a birnin Farisa da labari ya iske wa Annabi cewa mutanen birnin Farisa qad mallaku alaihim binti Kisra, qad mallaku alaihim binti Kisra, wato haƙiƙa sun shugabantar da wata wato ainihin 'yar Kisra akan cewa ta shugabance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin wannan mujamalan ko ya faɗa abin da zai musu daɗi, tunda suka shugabantar da ita ashe suna son ta ne, ita ma macen kenan tana son mulkin kenan. Amma Annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Annabi ya ce wallahi mutane ba za su taɓa samun daidaiton mulki da jin daɗin rayuwa ba mutuƙar aka ce mace ce take jagorantar su. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi. La gubara alai hadis, wannan hadisin ba kuma duka malaman nan haka suka fahimce shi. Duk wanda ya kawo daga cikin malaman tafsiri a rijal qawwamuna 'ala nisa'i sai ya kulla da wannan hadisin. Da haka ga takaitaccen waje da Malam Aminu Daura ya kamata, ko ka sani ko baka sani ba, in ma san zuciya ne ya ja ka, ka duba al-ahkamu sultaniyya wal wilayatu diniyya, zaka samu cikakken bayani akan cewa lallai wannan fahimta taka da kuma wannan bayani da kai, in ma san zuciya ko rashin ikhlasi da ƙoƙarin ka burge al'umma, ko kuma a'a rashin sani ne ko zamiya ce da ɗan adam, kowanne da tana iya zuwa masa. Da haka Ibn Kathir al-Dimashqi tun a farko a Dimashqi akan wannan aya ta ar-rijal qawwamun 'ala nisa ya gama ma bayani. To amma ku duba ku gani, Shaukani ga abin da ya ce, Ibn Hazm ga abin da ya faɗa. Ijma'i ne wannan, al-mawsu'atul fiqhiyya, ka duba gani. Amma yanzu tsakani da Allah sun ce fala tasihhu wilayatul mar'a, baya halatta kwata-kwata mace ta zo ta ce za ta yi shugabanci. Amma saboda ka nemi fans, ka nemi yardar mutane, da kai da Malam Pantami wallahi ku ji tsoron Allah. Tunda kuka shiga tsarin siyasa, kun ga kun kalli maslaha, to amma me mafsada kuma ya zama, domin ya ɓata ku da tunaninku. Tunda na ga a kwamitin shuran nan, isa na ce ba kwamitin masu addini ba ne. Na ga wasu mata ɗima-ɗima a gefe, ƙartawan banza, sun yi kwalliya da ƙunshi a hannunsu, wasu na zaune. Shi na ce mai tsoron Allah, mai takawa, malamin Allah, Ahlus sunna na gaske, wallahi ba zai je wannan ƙungiyar shura ɗin ya dinga zama ba. Wannan matan ne amfanin su har da tsoma baki a kadiyar malam. Jahilci yana fitowa daga bakin wata mace, wai ta ma kwamitin shura ce, ba ta san ma addinin musulunci ba. Da haka Malam Amin Daurawa da Malam Pantami, wallahi ku ji tsoron Allah, muna ƙaunar ku, Ahlus sunna ne. Amma ba ma makauniyar biya tatul abiya, ba ma makauniyar biyayya. Muna muku nasiha ku ji tsoron Allah, addinu an nasiha. Kuka zo kuka dinga warware abubuwa na sunna, wai cewa da kun ɗau abin da zafi, cewa laya haramun ce, rubutu haramun ne, amma yanzu kun gane akwai layar da iya ba shirka. To yanzu dan Allah mutanen da ba su san addini kake gaya wannan ba? Baka kallon zarfu zaman da zarfu makan? Kuma idan akwai wacce take mai kyau layan, me yasa baka ɗaura wa 'ya'yanka ba ka nuna musu shaida? Carbi da kuka zo kuka dinka wanke shi, me yasa ku ba ku riƙe carbin? Sai ku ce ai ku ba za ku yi ba, amma kuma wanda yake ka a kyamace shi ya halatta. Haka kuka zo kuka dinga wanke hoto, ai hoto mutum ba rashin basira ne, kana bidiyo ka ce hoto haramun ne, tunda ai hoto shi kuna yi kun ce ba haramun ba ne, to shi ma kamata ya ku dinga rataye laya ita ta Qur'ani zalla din. Me amfanin azkar da kake koyawa da kundin tarihi da kuke? Annabi ya ce man allaka tamimatan faqad asharaka, duk wanda ya rataye laya yayi shirka. Da haka umum ne wannan. Ka Allah ka kiyaye mana imanin mu, wallahi abun ba daɗi waɗannan malaman.